Shi ya ce ne kun gan shi yana sha kai da shi, kai kuma yanzu ka ce baka ga sanda yake kurɓa ba, amma ka gan shi yana mai. Wannan mutumin har ya matsa cewa dole Umar fa ka yi hukunci ba, in ba haka ba za a ce kana son zuciya, saboda wannan sirkinka ne kaza kaza. Har sai da Umar ya mai kashe ya ce idan baka rufe baki ba sai na sa hukunta ka. Daga ƙarshe Umar ya dinga neman shawarar mutane, jama'a ku ba da shawara game da sirikina, kun ji abin da yi, gashi an zo da shi Madina ba shi da lafiya ma a lokacin. Sai aka tambayi sai na Abu Hurairah yake cewa to ya amiral mu'minin, ni ina ganin abin da ya kamata shine a tambayi matar shi, ta fi kowa kusanci da shi, kuma ƴar uwarka ce za ta faɗa maka gaskiya. Da aka tambaye ta, ke me zaki faɗa game da mijinki? Ta ce gaskiya ne, mijina yana shan giya. Sai Umar ya ce to shikenan za a mai haddi. Har mutane suka ce to yanzu a mai haddi ba shi da lafiya. Umar ya dinga kaiwa yana kawowa, da ƙarki ne yayi azama kawai ya ce wannan bawan Allah dole in mishi haddi. Na fi jin sauƙi ya gamu da Allah, na riga na tsarkake shi, akan ya mutu da wannan laifin a cikin cutar nan. Aka mishi haddi na shan giya. A dalilin haka ya ɗauki baƙar gaba da Umar, ya daina yi wa Umar magana, baya kula Umar. An ce sun je aikin hajji ma tare da Umar, sun haɗu a ring na ɗawafi, ya ƙi Umar magana. Irin misali ne masu shegen zafin kai ɗin, ya ƙi mishi magana. Sai da Umar ya je ya kwanta bacci a masaukin shi a Makka, sai ya tashi cikin firgici haka baccin rana, ya ce ilayya bi Qudama, aje a kawo Qudama to dan Maz'un. Aka je aka ce Umar na kiran ka, ya ce ba za a zo ba. Sai da Umar ya aika da wasu zabaniyawa suka je suka zo da shi da ƙarfin tsiya. Ya ce kai wani irin mutum ne kai, faɗa baya wucewa wajen ka ne? Mafarki ne ana ce mini Salih akhaka Qudama, ka je ka sulhunta da ɗan uwanka Qudama, fa innahu min almuttaqin, yana daga cikin mutanen kirki. Hadisi ne tabbatacce, kisa ce, riwaya ce tabbatacciya. To almuhim a cikin kissa shine lokacin da suke tattaunawa da Umar akan wannan mas'ala, sai ya ce shi fa koda ya sha to bai ganin wani laifi, domin Allah yana cewa laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa ahsanu. Babu laifi akan muminai dan sun ci wani abu ko sun sha, inda suna jin tsoron Allah kuma suna kyautatawa. To an ce ma wannan ita ce hujjar da Umar ya kama shi ita cewa to yanzu yayi ikirari ke. Sai ya ce mashi kuma ƙarya kake, da kai takawa da baka sha ba. To kaga yanzu shi ya halasta giya ne da wannan ta'awili abin da yake. Haka kuma abin nan Al'asi ibn Amr ibn Suhayl, wato Abul Jandal kenan, Abu Jandal wannan wanda aka zo da shi dan gidan Suhaib dan Amr, wanda ya zo lokacin da ake sulhu Hudaybiya ɗin nan da sasari. Har baban ya ce to in ba abin da yaro na ba babu magana sulhu. Shi ma ya taɓa yin irin wannan ta'awili. To irin wannan ta'awilin idan mutum ya yi shi ba za a karɓa ba, amma kuma ba za a kafarta shi ko a ce ya zama kuma kaza ba. Shi ne abin da yake ishara cewa ta'awili wato kuskure yana zuwa ga wani mutum daga cikin mutane ta fuskar mene, ta fuskar ta'awilin halasta haram, wa fi tarkil wajibi bit ta'wil, ko kuma barin wajibi ta ta'awili. Irin yadda yan dariƙa suke cewa wa abu rabbaka hatta ya atiyaka yaqinu, sai su ce ai su sun samu yaqini yanzu. Kaga sun yi ma lafazin al-yaqin tawili ne, sun murɗe ma'anar shi daga abin da yake sananne. Haka ya ce kuma wa fi ja'alil muharrami ibadatan bit ta'wil, abin da Allah ya haramta sai a mai da shi ibada ta ta'awili, irin yadda fastoci suke yi. Allah ya haramta zina, su kuma sai su dinga yin ta da sunan ma ibada. Allah ya haramta cin dukiyar mutane, su kuma suna ci suna ganin suna ansan baiko suna ganin ibada. Allah ya haramta auren mutu'a, yan shi'a suna yi suna ganin ibada. Duk wannan shine yin aikata wani abu wanda yake haramun da tunanin ma ibada. Irin yadda sufaye suke yin ƙarya su ce ma su suna yin ƙarya don su samu lada. Duk wannan ta'awilat ne. Shine ya ce kalmuqatilina fil fitna. Kaga Allah ya haramta mumini ya kashe mumini. Jinin mumini ya da alfarma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu al-mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib dama haram. Mutum ba zai gushe ba yana da rangwame, yana da mafita. Duk matsalar da ya shiga a lahira zai samu mafita, matuƙar bai ci jinin wani ba, bai taɓa jini wanda ya haramta gare shi ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kai na kawo, ina neman Allah ya rangwanta wanda ya kisa. Allah ya ce babu rangwame. Aya ta faɗi tsinuwa da kaza kaza, menene, man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama. Kaga ba kai a nan ba, aka ce khalidan fiha wala anahu Allah wa ghadiba alayhi, kaza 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 kaza. Waɗannan abubuwan duk da haka da aka ambata game da yaƙan ko kisan juna tsakanin musulmai, idan qatal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar, duk suka kauda kai daga wannan nasoshin, sai suka yi tawili cewa a'a, yanzu wannan yaƙin ya zama ma wajibi. Da haka suka shiga cikin wannan fitina ta faɗa tsakankaninsu, haisu ra'au zalika wajiban aw mustahabban. Wa kama qala ta'ifa, kamar yadda aka samu kuma wasu suna cewa irin su mislu Abdullahi ibn Dawud al-Harbi. Wannan haka ya zo a nan, Abdullahi ibn Dawud al-Harbi, haka ya zo a cikin littafin rubutun hannun. Amma kamar yadda Malam Rashad Salim ya ce, ya bincika kakaf, babu wani mutum mai irin wannan sunan a cikin masu riwaya ko mutanen da ake ciro maganganunsu. Sai ce yana tsammanin Abdullahi ibn Dawud al-Khuraibi ne, wanda shi kuma malami ne daga cikin malaman su Bukhari da al'a'immatul arba'a. Muslim ne bai riwaya daga gare shi ba. Ya rasu shekara ta 213 ne bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce wataƙila shi ake nufi a nan, wallahu a'lam. Wa ghayru, shi da waninsa suka ce inna shurban nabizi al-mukhtalaf fi, shan wannan nabiz, wato tsimi wanda aka yi saɓani game da shi ɗin nan, afdalu min tarki, ya fi fiye da barinsa. Mun ji darasi a baya game da irin yadda mutanen Kufa musamman suke da sakaci da sassauci akan annabi, abin sha mai sanya maye, wanda asali ba da giya aka yi shi ba, ba a yi shi don ya zama giya ba, amma shi ma yana sanya maye. Sannan kuma suna shan shi ba sa ma ɓoyewa, har malaman cikinsu har manyan cikinsu ba sa ɓoyewa suna sha. To shi ne yake ganin saɓanin da aka yi akan ko a sha ko ka a sha, to ka sha ɗin ma ya fi. Kaga wannan magana ita ma mummunan ta'awili. Wa ta'awilu yatanawalu al-asnafa al-khamsa. Yace ta'awili ya haɗa abubuwan nan guda biyar na shari'a. Shine wajibi a ɗayan ɓangaren wajibi, akwai haram, sannan akwai mandubi, akwai kuma makruhi, sannan a tsakiya kuma akwai wanda yake halal. Su ne abubuwa da yake nufi guda biyar. To ana iya yin ta'awili akan dukkan ɗayan biyar ɗin nan. Fa yaj'alul wajiba mustahabban wa mubahan wa makruhan wa muharraman. Sai a ɗauki wajibi a mai da shi mustahabbi, ko a mai da shi mubahi, ko a mai da shi makruhi, ko a mai da shi Muharram. Yana daga cikin abin da za a yi ta'awili. Wa yuj'alul muharramu makruha, ko ka ɗauki muharrami, abin da yake haram, ka mai da shi makruhi, ka rage girman haramcinsa, ko ka mai da shi wa mubahan, ko a mai da shi halas, wa mustahabban, ko a mai da shi mustahabbi, wa wajiban, ko a mai da shi wajibi. Wa haka za fi sa'ira. To haka kuma ɗayan ma, ka ɗauki mandubi ka mai da shi wajibi, ko ka mai da shi haramu, ko ka mai da shi kaza kaza. Kowane ɗaya daga cikin biyar ɗin, idan ka ɗauke shi ka canza mashi ajin da yake zuwa wani, wato halas ka mai da shi wajibi, ko ka mai da shi makruhi, ko ka mai da shi kaza. Haka haram ka mai da shi wajibi, ko ka mai da shi kaza. Ina fata mun gane. Duk sanda ka ɗauki ɗaya daga cikin biyar ɗin ka canza mashi class ɗin shi zuwa wani ta fuskar ta'awili, to ya zama wato ɗaya daga cikin abubuwan zargi. Kamar yadda misali idan muka ɗauka yanzu cakuɗeɗeniyar maza da mata haramun ne, amma za ka ga masu maulidi sun mai da shi halas, ko sun mai da shi mustahabbi ne, ko kuma suna ganin ma dole sai an yi mataki-mataki. Haka mace ta zo gaban mutane tana rawa, wannan ma haramun ne, amma sai ka ji ana cewa ta girgiza dan manzan Allah, kamar ma wani abu ne mustahabbi. Tana girgiza kuma tana ganin aiki lada take. Duk irin wannan ta'awilat din ne da iddi'a'in ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma tunanin ma ana yi ana samun lada ne. Allah shi kyauta. Akwai rubuce-rubuce da malamai suka yi akan ta'awil shi kanshi. Akwai al-imamu abin nan Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin As-Sawa'iq al-Mursala, da littafin shi abin nan wato Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, duka da wasu wuraren waɗanda ba wannan ba, yayi maganganu sosai akan me ta'awili.
Haka malami Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, wato Shaqiqi kenan. Haka kuma akwai risala musamman wanda Malam Abdurrahman al-Muallimi, sunanta kenan Haqiqatut Ta'wil. Zaka ga maganganun da suka yi akan cewa da can lafazin ta'awili ma'anar shi kawai fassara, tafsiri, kamar yadda zaka gani daga sunan littafin al-Imam Ibn Jarir an ta'awili ayatul Qur'an, zai dinga cewa alqawlu fi ta'awili qawlihi ta'ala kaza, wato bayani game da fassarar faɗin Allah. In ya gama kawo ka sai ce wa haka za awwalahu fulanu wa fulanu. Da ta'awil ma'anar shi kawai fassara, bayani. To daga baya ne ɗan ilmul kalam suka ba shi wani mafhumi na daban, shine ɗauke ma'anar magana daga abin da yake zahirinta zuwa wani abu wanda ba shine zahiri ba, domin dalilin da zai iya karkatawa zuwa ga haka. To tun tun ana yi kuma da dalilai ɗin haka zo kuma ana yi kawai da son zuciya, har ya zama a wannan zamanin da zarar an ce ta'awili to yana bayuwa ne ga wata ma'ana abin zargi, cewa mutane suna murɗe ma'anar gaskiya shine ta'awili. Da zarar an ce wani mai yin ta'awili ne, to ya zama kamar suna ne na zargi ga mai aikata haka. Allah ya tsare. Malam ya ce wa mimma yu'tabaru bihi anna nusaka wa ahlal ibadati wal iradati tawassa'u fi as-sam'i wal basar. Da gaskiya abin da ya kamata a ɗau izina a lura shi cewa annan nusak, sufaye masu yawan bauta, wa ahlal ibadati, da waɗanda suke wato sufaye har ila yau masu bauta ɗin, wal iradati, da waɗanda suke da ƙwazo da nufi akan bauta, tawassa'u fi sam'i wal basar, sun faɗaɗa game da al'amarin ji da gani. Wa tawassa'a al ulama wa ahlul kalami fi an-nazari fil kalami wan nazari bil qalb. Su kuma malamai, musamman malaman ilmul kalam, su kuma suka faɗaɗa game da abin da ya shafi kallon ilimi da kuma kallo na zuci. Su waɗancan sun faɗaɗa abubuwan da ya halasta su kalla da idonsu da abubuwan da ya halasta su ji da kunnensu, sun faɗaɗa har suna ji da ganin wanda bai halasta ba. Su kuma malamai waɗanda suke amfani da ganin zuci, wato tunani kenan da bincike, da kuma gani da suke wa karatu suna nazarinsa, su ma sun faɗaɗa har sun kai abin da bai halasta ba, shi ya kai su zuwa ga ilmul kalam. Hatta sara li haula'i al-kalam al-muhdath, har ya zama ga su waɗannan malamai ɗin suka zama suna da ilmul kalam wanda bid'a ne, wa li haula'i as-sama' al-muhdath, waɗancan su kuma suka waye gari suna su sufaye suka waye gari suna da wannan saurare ɗin na waƙe-waƙe wanda shi ma bid'a ne. Haula'i fil huruf wa haula'i fis saut, su malamai bid'ar su a cikin kalmomi da rubutu, su kuma sufaye masu ibada wanda ba malamai ba, su kuma bid'ar su game da faɗaɗawa a wajen saurare shine muryar da suke ji ta shedan. Wa tajidu ahlas sama'i kathiri al-inkari ala ahli al-kalam, amma kuma sai ka samu sashen suna ma sashe raddi, shine masu sauraron waƙe-waƙen nan sufaye yan ɗariƙu suna da yawan inkari ga malaman ilmin kalam, suna kallon sa matsayin wasu 'yan bid'a, wasu batattu, wasu marasa gaskiya. Kama sannafa Shehu Abu Abdurrahman Sulami musannafan fi dhammil kalami wa ahlihi. Da haka aka samu Abu Abdurrahman Sulami ya rubuta littafi yana zargin ahlul kalam, wanda shi kuma yana daga cikin Ahlus sama, wa huma min a'immati ahli sama. Su biyun, shi Abu Abdurrahman Sulami da waninsa, to suna daga cikin a'immatu sama. A zahiri kamar akwai kalmar ta cire ne a nan, ya yi nuni zuwa ga wato Malam Ibn Taimiyya ya ambaci Abu Abdurrahman Sulami kuma ya ambaci wani malami daban daga cikin malaman sufaye waɗanda su biyun suka yi littattafai don zargin ‘yan ilmul kalam. Da haka ya kawo da damirin wahuma min a'immati ahli sama, wallahu a'lam. Malam ya ci gaba da cewa to shine a ƙasa mai ta'liqi yake cewa ta yi wannan malamin da sunan shi ya faɗa nan shine Abu Talib al-Makki da littafin Qautul Qulub, wanda shi ma malami ne irin wannan din, wato sufi ne, ko kuma ya zama Abu Hamid al-Ghazali ne, wallahu a'lam. Malam ya ci gaba da cewa Wa najidu ahlul ilmi wal kalami mubalighina fi dhammi ahli sama. Sai ka samu kuma su ma malaman ilmul kalam suna kaiwa matuƙa su ma wajen mai da martani da zargin masu sauraron kaɗe-kaɗe nan da waƙe-waƙe. Kama najiduhu fi kalami Abubakar ibn Furak, kamar yadda Ibn Furak zaka samu haka a cikin maganganunsa, wa kalami almutakallimina fi dhammi as-sama'i wa ahlihi was-sufiyyati ma la yuhsa katha. Yace zance dai wanda wato malaman ilmul kalam suka yi dan zargin sauraron waƙe-waƙe da zargin sufaye da masu irin wannan aiki, to zance ne da yake da yawa, ba za a yi ƙididdige shi ba. Za a yi tunawa a karatun da muka yi na iktida'u, mun tattauna akan wannan mas'ala, kuma har muka ishara zuwa ga wasu littattafai waɗanda suke da alaƙa da haka. Kaga kowanne a cikinsu yana zargin ɗayan akan ɓarnar da yake akai. Wa zalika anna haula'i fihim inhirafun yushbihu inhirafal Yahudi. Abin da yasa suka samu kansu a wannan matsalolin shi su wannan ɓangaren malamai su ne 'yan ilmul kalam, suna da karkata daga kan gaskiya wacce ta yi kama da irin karkacewar Yahudu, ahalin ilmi wal kalami, wanda suke da ilimi kuma suke da maganganu. Wa ha'ula'i, su kuma waɗannan sufaye waɗanda suke da tsananin bauta amma da ƙarancin ilimi, su kuma fihim inhirafun, suna da karkacewa daga kan gaskiya, yushbihu inhirafan nasara, wanda ya kama da na Kirista, ahalul ibadati wal irada, wanda suke da bauta da ƙwazo amma bisa jahilci, sun yi kama da juna ta wannan fuska. Wa qad qala Allahu fi ta'ifatayn, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya magana game da Yahud da Nasara da yake cewa wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay'in wa hum yatluna al kitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawm al qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Wa qalat al yahud, Yahudawa sun ce laysat an nasara ala shay, sam nasara ba akan komai suke ba, ba sa kan komai na gaskiya. Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, su kuma nasara suka ce su ma yahudu ba akan komai suke ba. Wannan kamar yadda Ibnu Ishaq ya ba da labari, kissan gamuwa ne aka yi aslan tsakanin kiristocin Najran da suka zo da Yahudawan Madina. To a gaban manzo Allah suka fara wannan muhajati din, kowa na maiwa da kowa martani cewa ku ba akan komai kuke ba, Annabi Isa ƙarya ne ma, suka ƙaryata su yahudu. Su ma kiristoci su ma suka ƙaryata Attaura, suka ƙaryata Annabi Musa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi wannan mugayen maganganun ma junansu. Wa hum yatluna alkitab, kuma dukkan ɓangarorin guda biyu suna karanta alqur'ani, suna karanta littafansu. Anan kowa na karanta littafin shi, Attaura ta fuskar Yahudawa kenan da Injila ta fuskar Nasara. Daga cikin fiqhu da malamai suka fitar akan wannan aya, kamar da Ibnu Kathirin ya bayyana, ya ce wal ayatu tadullu ala sidqi qawli kulli ta'ifatin ala al-ukhra. Wannan ayar tana nuni zuwa ga cewa kowace ƙungiya a cikin su ta faɗi gaskiya akan ɗaya. Dan za Qur'ani bai kore ba. Ɗabi'a Alqur'ani kuma duk sanda ya hakaito wata magana in ba daidai ba ce sai ya kore ta. In yayi shiru akai to daidai ce kenan. Idan ya ce sun ce yadullahi maglula, sai ya mai musu da martani gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Sun ce abin nan Isa Maryamu dan Allah ne, sai ya ce ƙarya suke, ba dan Allah ba ne. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun kaza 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 kaza, duk sai ya mai musu da ire-iren wannan martani. Sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ya ce tilka amani, wannan buri ne kawai na banza. In suka ce kaza kaza, ya ce antum a'lamu amillah. Sai wato baya barin maganar da ya hakaito daga gare su sai ya mai musu da martani, ko da gaskiya ce idan ba su faɗi ta da niyyar gaskiya ba, kamar da Allah ya faɗa game da munafukai sun ce qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, sannan ya ce kuma wallahi yashhadu innal munafiqina lakadibun. Duk da abin da suka faɗa gaskiya ne, amma a baka kawai yake, sai da Allah ya musu da martani. To Allah baya ƙyale irin wannan maganganun da yake hakaitowa daga kafirai ko munafikai idan ba gaskiya bace sai ya bayyana. To kaga nan Allah bai ƙaryata su ba da ya ce qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, Wa qalat al-yahud laysat ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in. Sai ce wa hum yatluna al-kitab. Kaga bai ce abin da suka faɗa ɗin akan junansu ba haka yake. To da gaske ne kenan nasara ba akan komai suke na gaskiya ba, yahudu ba akan komai suke na gaskiya ba, da gaske ne kamar yadda Qur'ani ya ba da labari sun karanta junansu. To Qur'ani yayi endorsing wannan wato raddin da suka yi wa junansu, kowa ta ɓangaren abin da ya soki ɗan uwan shi da shi, to ta nan gaskiya ne, amma ta ɓangaren shi abin da ya riƙe fa to ba gaskiya ba ne. Shi sa can da Allah ya ce sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, sai Allah ya ce tilka amaniyu, wannan burace buracen banza ne ko suke nasu, ba gaskiya ba ne. A to dai ce kuma wa hum yatluna alkitab, suna fa karanta littafi amma kuma suka bata. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai cewa za a wayi gari mutane makaranta za su yawa, amma kuma ba za a Qur'ani za a wayi gari ƙarshen duniya babu alƙur'ani. Sai wani sahabi ya ce to ya manzan Allah, ya za a Qur'ani ya wayi gari a ce ba aiki da shi, babu shi, bayan muna karanta shi, muna karantar da 'ya'yanmu, 'ya'yanmu za su karantar da jikokinmu, haka har a gaje shi. Sai ce sakilatka ummuka ya ibna ummu Labid, idan ina maka kallon mai hankali, ashe kai ma baka da mahangen nesa, baka ga Yahud da Nasara ga su suna karanta littafinsu ba, gashi nan a gaba gare su, amma kuma suka waye gari sun bata saboda ba sa aiki a ciki da shi da abin da ke ciki. Shine a nan ne ma Ibn Taymiya yake wasu maganganu a cikin Majmu'ul Fatawa da kuma littafin As-Safadiyya, yake cewa wannan yana nuni zuwa ga ashe akwai abin da ya saura a cikin Attaura da Injila wanda daidai ne. Ko mun gane, ba wai sun harrafa ta komai ya zama ya saba wa abin da Allah ya saukar ba. Akwai abin da yana nan a daidai ɗinsa amma ba sa aiki da shi, kamar yadda yanzu musulmi suke, Ƙur'ani na nan intact cikakke ko, amma ba a aiki da shi, sai abin da aka dama ɗauki ɗaiɗai, kowa yana zaɓa abin da ya ga dama ne kawai aiki da shi, sauran kuma ya bar shi, sai dai dan falala, dan musabaka kawai. To a shahid shi ne ashe ba mujarradin karanta littafin Allah zai sa mutum ya tsira ba, domin gashi Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, suna karanta littafin Allah, amma kuma Allah ya tabbatar da cewa akan bata suke. Allah ya ce kazalika qala alladhina min qablihim alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, haka sauran waɗanda ba su da ilimi suke faɗan kwatankwacin irin wannan magana. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Allah shi zai musu hukunci ranar alkiyama, kamar yadda Allah yake cewa, Ibn Kathir yake cewa wato su duka kenan ɓangarorin da Yahudu da Nasara da Musulmai da munafikai da kowa, kamar yadda Allah yake cewa innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Kaga Allah ya faɗi kusan dukkanin jinsin mutane, muminai, Yahudawa, sa'ibawa masu bautan mala'iku, Nasara, Kirista kenan masu danganta kansu ga Annabi Isa, majusawa su ne irin waɗannan da ba su da addini, ba su yarda da Allah ba, irin mutanen da babu ruwansu da lahira, da kuma wallazina ashraku da mushrikai, wato masu bautar gumaka da suke tunanin su sun yarda akwai Allah mahalicci, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah, kuma sun yarda cewa Allah shine babban Ubangiji, amma innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Duk waɗannan jinsin mutane zaka ga wani ɗan adam bai iya fita daga cikin wannan jinsin mutane, ko dai ya zama mumini ne, ko ya zama kirista ne, ko ba yahude ne, ko sa'ibi ne, ko majusi ne, ko kuma mushriki ne. Bai iya fita daga waɗannan ɓangarorin. Duk inda ya kai ya kawo sai kaga addinin shi na da alaƙa da ɗaya daga cikin waɗannan. Da Allah ya lissafa waɗannan sai ya ci gaba ɗaya, inna Allah yafsilu bainahum, Allah zai wa kowa hukunci yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, ko cikin suratul Hajj, lalle Allah mai shaida ne akan komai. To Ibnu Kathirin ya ce ma'anar faɗin Allah a nan fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama shine Allah zai hukunci kamar yadda ya ambata a Waccan aya da ire-irenta ta cikin suratul Hajj, wallahu a'lam. Fi ma kanu fihi yakhtalifuna, game da abin da ake saɓani akan shi, wasu sun yarda da Allah, wasu sun saba sun ce ba su yarda ba, wasu sun ce Allah uku ne, wasu sun ce komai Allah ne. Wannan sabanin da ake akan tauhidi da sabanin da ake akan bautar Allah, to Allah zai wa hukunci ranar alkiyama. Ya kawo wannan aya ne a nan dan ya kafa hujja akan cewa da Yahudu da Nasara to akwai kamantakekeniya tsakankaninsu da 'yan bid'a ɗin nan nau'i biyu. Nau'in farko su ne 'yan bid'a masu ilimi, 'yan ilmul kalam. Waɗannan sun yi kama da Yahudu ta fuskar dukkaninsu suna da ilimi, kuma dukkaninsu sun ƙi gaskiya, sun karkace mata. 'Yan bid'a wato masu yin ɗariƙu, masu bauta, masu zuhudu, su kuma sun fi kama da Kirista ta fuskar cewa su kuma Kirista sun sanu akuya cikinsu ta yi kuka game da aiki da jahilci, ba su cika damuwa da ilimi ba, sun fi damuwa da yawan ibada, kamar yadda waɗancan su ma suke da wato yawan ibada ba tare da ilimi ba. To kuma ƙarin kamantakeke ne sai aka samu kamar yadda Yahudu suke ganin Kirista ba bakin komai yake ba, Kirista yake ganin Yahudu ba bakin komai yake ba, to haka su ma waɗancan nusaku suna ganin 'yan ilmul kalam ba bakin komai suke ba, su ma masu ilmul kalam suna ganin nusak ba bakin komai suke ba. Malam ya ce wa lihada tajid tanafuran bainal fuqaha was sufiyya, dan haka zaka dinga samun tanafur, rashin fahimtar juna, zama a murɗe, zaman yan marina tsakanin malamai da sufaye, fuqaha malamai da sufaye. Yace fuqaha nan yana nufin irin su Malik, irin su Ahmad ibn Hanbal, ire-iren su waɗannan sanannun malaman fiqh. Zaka ga akwai zaman yan marina tsakaninsu da waɗannan 'yan sufanci kawai. Mun karanta a baya Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya zargi wasu daga cikin sufaye, ya ce a daina ma kawo mishi labarin su, yana kallon su a matsayin waɗanda suke ba a kan turba ta gaskiya ba. Kuma su ma haka suke kallon malaman fiqh. Har wani taɓa aiko da Imam Malik da saƙo na cewa kai ka zauna kana ta karantarwa, baka sallar dare, baka azumi, baka tilawa, baka komai, kai sai karantarwa. Kaga su ma suna ganin abinda malamai suka tsaye a kai na wa'azi da karantarwa to ba komai ba ne, tunda dai su ba a san su da sallah ba, ba a san su da tilawa ba, ba a san su da azumi ba, a san su da kuka ba. Amma Maliku yake ce mishi a'a, kowa a cikin mu Allah ya zaba mishi abin da ya fi mishi, ka je ka yi aikin ka na alheri, ni ma na je na yi nawa. Wanda kuma malaman farko suna ganin aikin malami mai karantarwa falalar shi ta fi aikin mutumin da ya shagalta da ibada. Domin da ya shagalta da ibada, wannan ibadar za ta zama gare shi ne kawai, idan Allah ya karɓa gare shi ne kawai. Sannan da zaran ya mutu to wannan ladan ya yanke. Amma malamin da ya shagaltu da karantarwa, yake ta karantarwa, to na farko tukunna duk wanda ya aiki da karantarwar shi yana da ladan shi. Sannan kuma ko bayan shuɗewarsa ilimin da yawan za a ci gaba da amfana da shi, kamar yadda duk ilimin da muke amfana da shi yanzu a duniyar musulunci ai na wasu da suka shuɗe ne. Su kuwa waɗancan masu bautar iyakar bautar su kenan. To kaga masu aiki na karantarwa sun fai wa addinin hidima, su kuma waɗancan su biyo kansu ne. Duk da yake inda zai samu to gara mutum ya haɗa duka biyu, yana yin ibada kuma yana yin karantarwa idan shi malami ne. Domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallar dare, an ce in ka lissafa irin karatun da yake to bai gaza yin awa 5 kullum a sallar dare, bai gaza awa 5. Sannan kuma zai tashi ya yi wutiri, ya kishingida, ya sallar rakatar fajiri, ya fita ya asuba. Idan ya yi asuba zai zauna a inda ya yi asuba har kamar yanzu hantsi haka, sannan ya tashi. In ya tashi kuma tana ya wuce da azumi, sai in ya shiga gidan shi babu abinci ya wuce da azumi, sannan ya sake fitowa ya karantar, ya saurari mutane, ya salla azhar, ya je jihadi, ya gobe ma ya sake yin haka. Har Aisha take cewa ya ba za ka huta ba, kafafunka suna kumbura saboda tsabar sallah da karatun Alkur'ani da sauransu. Sannan kuma a cikin haka duk ya karantar da. Kuma waɗannan sahabbai na farko da haka suka tafi a wannan turba. To daga baya ne sai aka fara tawari, wasu suka zaɓi su dai su ta bauta kawai, wasu kuma suka zaɓi su ta karantarwa. To a wannan tawari ɗin su wanne ne suka fi? To masu karantarwa sun fi isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'umma fiye da wanda suke bauta.
Amma in so samu ne to gara mutum ya haɗa da wannan. Dai maganganu da malamai suke ta yi. Al-Imam Darimi ya fitar da riwayoyi a cikin sunan ɗinsa wanda suke nuni zuwa ga falalar ilimi fiye da falalar wato zuhudu. Wallahu ta'ala a'lam. To malam ya ci gaba da cewa wa bainal ulama'i wal fuqara min hadha waji, da kuma rigima tsakankanin malamai da al fuqara dai su ne sufaye din kawai, sufaye ta wata fuska din daban. Ko yanzu ka lura da kyau ka gani, sufaye zallan su, zallan sufi wanda yake kawai zakiri, kawai wani mai yawo da carbi ne, an riga an samu matsala a cikin kwakwalwar shi ya motsu. Ire-iren su ɗin nan da yawa ka kalla, idan aka samu wani a cikin su wanda yake da nasibi na ilimi, sai kaga suna jin haushin shi. Saboda za a zo ana cikin maulidi ma zai fasa wasu maganganu waɗanda ba haka ake so a ji su. Guda nawa aka yi? Ba za su kirgu ba. Saboda ilimin shi na zai ta samu shi akwai abin da ya saba wa ilimi. Sai ka ji yaro ya ce abu kaza da ake ƙarya ne, ba ɗariƙa ba ne, maguzanci ne, wanda duk yake ɗan wuta ne. Sai su ji haushin shi. In an zo next maulidi ba za su kira shi. To kuma su ba za su iya koda wannan tarihin da ake nasira ɗin. Dole sai an nemo wanda yake da rabo a ilimi shine zai iya. To duk wanda kuma rabon shi ya kai ya kawo a ilimi, ya san abin da yake, wani abin zai tarsasa ne kawai sai ya faɗa, dan conscious ɗin shi ba zai yarda ya ci gaba da ganin wannan ɓarnar ba. To shine irin wannan tanafur bainal ilm da irin wannan zuhudu ba sa zama wuri ɗaya, domin manhajinsu ba ɗaya ba ne. Wasawabu, malam ya ce abin da yake daidai, an yi humada man min hali kulli qaumin ma hamalahu Allah wa rasuluhu. A yaba wa kowaɗanne mutane a cikin aikin su abin da Allah ya yabe su da shi a yaba musu, kama ja'a bihi kitabu was sunna, kamar yadda alqur'ani da sunna suka zo da shi. Qur'ani da sunna sun zo da yabo ga alherin mutum da kuma zargin shi akan abin da yake na zargi. Yanzu kamar Yahudu ɗin nan, kaga Allah ya zarge su a wurare da dama, amma kuma Allah bai ki ambatan alkhairin da ya tabbata nasu ba. Kamar misali faɗin Allah, wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintar bi dinarikum yu'addihi ilayka wa minhum in ta'amanu bi qintar la yu'addihi illa ma anta alayhi qa'im. Kaga Allah ya yaba a cikin su wanda suke abin nan. Haka Allah da ya faɗi cewa wala tajidanna aqraban nasi tajidanna ashad nasi adawatan alladhina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Kaga nan Allah ya yabe su. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah ya ba da labarin su har cewa suna kuka in suka ji za su nemi ma unzila ilayka min tara ayunuhum tafidu min ad-dami hazana mimma alamu min al-haq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Ga sunan dai ayoyi ire-iren waɗannan an zarge su akan abin da suka yi. Allah ya ce ka abu tafarkin su ghairul maghdubi alaihim waladdallin. An ce Kirista, fassara da malamai suka yi su ne abdalluna, masu bata. Waɗancan kuma Yahudu su ne al-maghdubu alaihi, wanda aka yi fushi da shi saboda a sun sani suka take sani. To a duk da haka amma kaga sai Allah ya zo nan ya yabi ba Yahuda, ya ce a cikinsu akwai wanda in ka ba shi amanar kaza ko na dukiyarka zai dawo maka da shi. Allah ya yabi Kirista ya ce za ka samu Kirista sun fi kowa sauƙin gaba da musulmi, saboda a cikinsu akwai fastoci, akwai fada-fada. Allah ya ce idan ma suka ji an saukan maka da wani ɓangare na Alƙur'ani sai ka ga suna kuka saboda gaskiyar da suka ji a ciki. Kaga wannan yabo ne, can kuma zargi. To wannan shine manhajin Alƙur'ani game da hukunci akan mutane ko hukunci akan ɗawa'if. Baka cewa duka abin da suke kuskure ne bayan ka san akwai daidai, ko kuma ka ce duka abin da suke daidai ne bayan ka san akwai kuskure. Wannan shine manhaji na adalci da Qur'ani yake bi wajen yabo da suka, kama jaa bihi alkitabu was sunna. Wa yudhammu min hali kulli qaumin ma dhammahu Allah wa rasuluhu. Kuma za a zargi wato halin wasu mutane abin da Allah da manzo ya zarga, ko da asalin su mutanen kirki ne. Yanzu kamar su sahabbai da aka yi ta yaban su, aka yi ta yaban su, za a Qur'ani kuma yayi musu kyara akan inda suka yi kuskure, kamar abin da ya faru a yaƙin Uhud. Kamar ko in ka ɗauki misali, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi abasa wa tawalla, wato gwargwadon abin da mutum yayi a tsaya hukunci ya tsaya iyana.
Ibn Taymiyyah ya tattauna wannan mas'ala sosai sosai game da zargi da yabo da ƙa'idojin shi da yadda ake haɗa su da yadda ake muwazana tsakankaninsu a cikin tafin shi Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql cikin juz'i na 5. Ya ci gaba da cewa kamar ja'a bihil kitabu was sunna, kamar da alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi. Wa yajtahidu al-muslimu fi tahqiqi qawlihi, musulmi ya kai matuƙa ya ƙoƙari wajen tabbatar da faɗin Allah da ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryatar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda ka musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda wanda kai fushi da su, banda kuma wanda suke batattu. To as-siratal mustaqim din shine wancan na da Allah ya ce mun sanya ku ummatan wasata, al'umma madaidaiciya wanda ba ta da guluwi, ba ta da ifrati, ba ta da tafriqi, ba ta da zaƙewa wajen so, ba ta da zaƙewa wajen ƙi, ba ta da zaƙewa wajen rufe ido akan abin da ya kamata ta buɗe idonta akai. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Imam at-Tirmidhi wanda ya rawaito daga Adi ibn Hatim da isnadi tabbatacce, ya ce al-yahudu maghdubun alaihi wan nasara dallun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fassara cewa al-yahud, kaga dai Yahudawa su ne al-maghdubu alaihi, su ne waɗanda aka yi fushi da su, wan nasara dallun, su kuma kirista su ne wato dallun, su ne batattu. Allah ka tsare. Sai malam ya ce wa qad takallamna ala ba'd ma yata'allaqu bi hadhihi al-umur, mun yi magana akan wasu abubuwa da ke da alaka da waɗannan fi ghairi hadha al-mawdi'i fi mawadi'a, a wani wuri can daban, ba ma wuri ɗaya ba, wurare daban-daban, shine kamar da ambata a cikin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql. Al-wajhu thalith, fuska ta uku ta yadda za a mai da martani akan waccan fassara da Kushairi yayi ma alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu, inda ya ce al-qawl a nan kowane zance. Ibn Taymiya mun tuna yana ta ya gama mana da magana kan fuska ta ɗaya, to wannan fuska ta biyu kai ko ya ce al-wajhu Thani, fuska ta biyu ba ta uku ba. Yace annal murada bil qawl fi hadha al-mawdi' al-Qur'an. Zama iya cewa wannan alƙaul da aka faɗa alladhina yastami'una alqawla, to alqur'ani kawai ake nufi, sai zama al din ahadiyya ce. Da Allahu za ya ce kama jaa zalika fi qawli, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah da ya ce walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Walaqad, kuma wallahi haƙiƙa, wassalna lahumul qawla, mun sada musu zance da junansa. Wassalna bi ma'ana atba'ana ba'dahu ba'dan, ko kuma ba'athna rasulan ba'da rasulin, ko kuma wassalna khairar dunya wal akhirah, duk ana fasara haka. Wala qad wassalna lahum alqawla, mun biyo da manzo bayan manzo, ko kuma wala qad wassalna lahum alqawla, mun bayyana musu bayanan duniya da lahira. Wala qad wassalna lahum alqawla, mun bayyana musu zance wani na bin bayan wani, ana ta wahayi shekara da shekaru. Duk wannan Allah ya ce la'allahum yatadhakkarun, ko sa samu su ɗau izina. To alqaul a nan ma'anan shi alquran. Fa innal qawla alladhi umiru bi tadabburihi huwa alladhi umiru bi istima'ihi. Zancen da aka ce a tsaya a nakalce shi a fahimci me yake nufi shine wanda aka ce a ji, ba kowane zance aka ce a ji ba. Wanda aka ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, to ahsanahu shine dai alqawl din, qur'anin da ake nufi. Yace fa inna wa tadabbur bin nazari wal istidlal wal i'tibar wal istima'. Dama shi tadabburi wato tsinkayar abin da ke cikin nassi na ma'ana ana yin shi ne bin nazari, ta hanyar bincike, wal istidlali da neman hujja, wal itibari da bibiyan sawun zancen, wal istima' da kuma sauraron shi. Faman amarana bistima'i qawli aw istima'il qawli alladhi lam yushra istima'u, wanda duk ya ce an umarce mu da mu saurari duk wani zance wanda ba a shar'anta mana Sauraron shi ba. Fa huwa bi manzilati man amara bi tadabburi kulli qawlin wan nadri fi. To zai zama ya ce kenan kowane zance da aka ji a duniyar nan ka saurare shi kuma ka tsaya ka bibiye shi yadda ake so ka saurari Qur'ani ka bibiye shi. Kaga ba mai faɗan wannan. Aw bi tadabburi lil kalam alladhi lam yushra tadabburuhu wan nadhr fi. Sai zama yana so ya shar'anta mana tadabburi, natsuwa da bibiyan zancen da Allah bai shar'anta mana haka akai ba. Fal munharifuna fi an-nazari wal istidlal bimithli hadhihi al-aqwali min ahli al-kalam al-mubtadi. Wanda suka samu karkata a cikin bincike da neman hujja, irin wannan zancen shi ya kai su zuwa ga haka. Shine sun ɗauka cewa tadabburi da istidlali to kowane zance ma ana mishi haka, ranar Qur'ani ne aka ce a mai haka. Wa dhalika anna al-lam fi lughati al-arab hiya lit-ta'rif, fatansarifu ila al-ma'ruf inda al-mutakallimi wal mukhatab. Yace abin da yake faruwa ku shine saboda alif da lam, al ta ma'arifa, to tana zuwa ne a cikin harshen Larabci don ta nuna ta'arifi, don ta nuna cewa wannan abin an san shi, da mai magana da mai saurare duka sun san abin da ake faɗa idan aka sa mishi al. Ita al a Larabci suna raba ta zuwa ko dai ka ce gida biyu ko gida uku, gwargwadon yadda mai rarrabawan ya fuskanta. Akwai al da suke ce mata al'ahadiyya, wadda ke nuni zuwa ga wani ahadi, wani sabiqu ahadin, wani abu da ya wuce, wanda idan an ambata za ka haɗa maganar yanzu da ta baya sai ka fahimci wa ake nufi. Shine al'ahad, wato wani saƙo da ya gabata. To shi za su ce akwai al'ahadu zikiri, wanda aka ambata a cikin zancen da ya gabata. Inna arsalna ilayka rasulan kama arsalna ila fir'auna rasulan fa'asa fir'aunur rasula. To wannan ar-rasula al'ahadu dhikri ne, li'annahu dhikra qabla hadha adh-dhikr. Ila fir'auna rasulan fa'asa fir'aunur rasula, ya saba wa wannan manzan alladhi sabaqa dhikru. Wannan shi suke cewa al'ahadu dhikri. Akwai al'ahadu dhihni, wanda ke cikin kwakwalwarka wani abu da ya wuce, al-dhihni, kamar yadda aka ce hadara al-amiru, sarki ya zo, to sarkin da a al'adance kwakwalwarka take riya maka zai zo. In misali aka ce malam ya zo, to a wannan wurin laccar da za a yi ko makarantar, wanda ka tambaya ya san wani malami kake ishara zuwa gare shi, shine al-zihni kenan. Wannan shi ma ahadi. Akwai al'ahadul huduri, wanda sai wanda ya je wajen yake iya ganewa, shine kamar na al-yawma akmaltu lakum dinakum. Akwai al'ahadul ilmi, al'ahadul ilmi kaman faɗin Allah, menene, idh huma fil ghari, al-ghar ay al-ghar al-ma'lum fi sira, wanda aka san shi a cikin tarihi cewa shine wannan abin ya faru a cikin shi, wannan kisa ta faru a cikin sa. To wannan duka suna ce mata abin da ake ce ma abin nan, wato al-ahadiyya, wanda ke nuni zuwa ga wani abu da ya riga ya wuce na iliminka ko tunaninka. Sannan kuma akwai al-jinsiyya, ita suke cewa ko take zuwa listigraqil jins, akwai ce kuma ke zuwa li bayanil haqiqa. Istigraqul jins shine wanda komai ya shafi siffar komai da ake ciki, kamar da aka ce misali faɗin Allah, wa khuliqal insanu da'ifa innal insana lafi khusr. Irin wannan, to lafazin al insan a nan a waɗannan ayoyin yana nufin kullu insani. To sai a ce wannan shine istigraqul jins. Bayanin haqiqa kuma shine kamar faɗin Allah, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Wannan haƙiƙar ruwa kenan, abin da ake ce ma alma'u shi ke ɗaukan wannan magana. Kamar yadda aka ce misali anta rajul, ai anta insanu tamliku kulla sifatar rajul. To shine suke cewa bayanul haqiqa. To wacce ake magana a cikin nahwu ita ce wacce da ake cewa istigraqul jins. Asalin idan aka zo da al wadda ta canza sunan na kira zuwa ya kuma ma'arifa, to abu na farko da ke iya ɗarsasuwa zuwa ga ma'anarta shine istigraqul jins. Shi yasa ya suka amfani da wancan da ya ce din Alladhina yastami'una alqawla, kaga alqawl daga lafazin qawlu mara alif da lam, aka saka alif da lam sai kuma kullu qawlin. To wannan haƙiƙa ce lugawiya, amma aka samu haƙiƙa shar'iyya ta kawar da wannan ma'anar, to wajibi ne a tafi zuwa ga wannan haƙiƙa shar'iyya. Ita ce yake so mana bayani a nan, yake cewa wa zalika anna al-lam fi lughati al-arabi hiya lit-ta'rif, tana zuwa ne dan ma'arifa, fatansarifu ila al-ma'rufi, da haka ma'anarta na fadawa ne zuwa ga abin da yake sananne inda al-mutakallimi wal mukhatab, abun mai magana da wanda ke sauraron shi. Wa hiya ta'ummu jami'al ma'ruf, tana game dukkan abin da aka haɗe aka ce shine watan ma'arufin nan aka ce ya shiga cikin su. Fal alifu fallamu fil qawli, lafazin alqawl wannan alif da lam a cikin shi taqtadi ta'mimu wal istighraq, tana nufin dukkan zance ta game shi. Lakinna umuma ma arafta, wato lakin umuma ma arafta, amma umum din shine na abin da ka sani, ba umum gama gari ba, wato umum din na alqaul wanda ake magana a nan shine Qur'ani kenan. Wa huwa alqaul al-ma'hud al-ma'ruf bayna al-mukhatabi wal mukhatibi, bayna al-mukhatibi wal mukhatabi. Wato alqaul din a nan ba alqaul da ma'anar shi shamila istigraqiya ba, alqaul bi ma'ana al ma'hud, da ma'anar shi wadda take cikin kwakwalwarka kai mai magana da kuma wanda ke sauraron ka, wato shi Qur'ani ke. Wa ma'lumun anna dhalika huwa al-qawl alladhi athna Allahu alayhi, abu ne sananne cewa al-qawl a nan ahadin shine zance wanda Allah yayi mishi yabo, wa amarana bistima'i, Allah ya umarce mu da sauraron shi, wa tadabburi lahu, Allah ya umarce mu da sa hankalin mu akai, wattiba'ihi, Allah ya umarce mu da mu bi wannan zancen. Fa innahu qala fi awwal hadhihi sura, domin Allah ya faɗa farkon wannan sura ta Qasas da yake cewa tanzilul kitabi minallahi al-azizil Hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Yake so zumar kai ko ya ce tanzilul kitabi, Qur'anin nan saukakke ne, minallahi al-azizil Hakim, daga Allah Ubangiji mabuwayi mai hikima. Inna anzalna ilaykal kitaba, lalle musu Allah mun saukan maka da alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, fa abudillaha, dan haka ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake ibada gare shi. Ala, ku tsaya ku ji, lillahi dinul khalis, lalle Allah ke da addini wanda yake tsarkakakke. Fa zakara fi hadhihi surati kalamuhu wa dinuhu, kaga a wannan sura Allah ya ambaci maganarsa da kuma addininsa, al-kalimu tayyib wal amalu salih, zance mai daɗi da kuma aiki nagari. Wa khairul kalami kalamullah, mun sani da cewa zance mafi alkhairi shine zancen Allah. Wa aslu amali salih ibadatullahi wahdahu la sharika la. Abinda Allah ya ambata na al-kalimu tayyib wal amalu salih, al-kalimu tayyib shine zancen Allah subhanahu wa ta'ala, alqur'ani kenan. Wal amalu salih kuma shine bautawa Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar da Allah ya ci gaba da faɗi a cikin surar da yake cewa qul qulillahu a'budu mukhlishan lahu dini, kace musu ni Allah nake bautawa ina mai tsarkake addini na gare shi. Fa abudu ma shi'tum min duni, ku je ku bautawa duk abin da kuka dama wanda ba Allah ba. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kace musu wanda duk ya je bautawa wani abin da ba Allah ba, wannan su ne wanda suka yi asara a duniya da lahira. Wannan su ne suke cikin mabayyaniyar asara, za su yi asara komai nasu har da iyalansu. Malamai suka ce saboda ko dai zama iyalan nasu su sun yi imani sun shiga aljanna, ko kuma ko da sun shiga wuta to saboda bala'in wuta ba za ma su game da iyalansu a cikin wuta ba. Ila qaulihi, ma'ana zuwa faɗin Allah da yake cewa wallazina ijtanabu at-taghut, wato da Allah yake cewa lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Sai Allah ya ce Wallazina jtanabu taguta, waɗanda suka guje ma ɗagutu gunki, an yi abuduha, suka ƙi bautar gumaka, wa anabu ila Allah, suka koma suka jibinci Allah, lahumul bushra, waɗannan suna da albishir na alheri. Fa bashir ibad, kai mabayina bushara, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, waɗanda suke sauraron zancen sai su bi mafi kyau a cikinsa. Ula'ika alladhina hadahumullahu wa ula'ika hum ulul albab. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryatar, kuma su ne wanda suke ulul albab, mazuwa hankula. Sannan sai Allah ya ci gaba da cewa afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqidhu man fin nar lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad alam tara anna Allaha nazzala minas sama'i anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhrij bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutaman inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. To sannan sai wannan afaman shara'a Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi, ya ce thumma qala ba'da dhalika afaman sharaha Allah sadrahu lil islam. Yanzu nan wanda Allah ya buɗa masa ƙirjinsa ya fahimci addini ya musulunci, fa huwa ala nurin min rabbi, yana gudana akan haske wanda ya samu daga ubangijinsa. Kaga to bai ambaci ɗayan ɓangaren ba, wato sai ka kaddara afa man sharaha Allah sadrahu lil islam kaman lam yashrah Allah sadrahu lil islam, bai ambaci wannan ɗayan ɓangaren ba. Yanzu nan wanda Allah ya haskaka mai zuciyarsa zai ɗaya da wanda yake ƙasil kal mai bushasshiyar zuciya ba za su ɗaya ba. Dan kaga su ne Allah ya ambata ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum, su ne ɗayan ɓangaren ke. Afa man sharaha Allah sadrahu lil islam kaman huwa qasil qalb, sai ba a ambace su ba. Sai kawai Allah ya ce bane na wuta ya tabbata ga waɗanda suke da busassun zukata min zikrillahi, wanda zuciyarsu ta bushe daga ambatan Allah, ulaika fi dhalalin mubin, wannan sa cikin bata mabayyana. Allah nazzala ahsanal hadith, Allah ya saukar da zance mafi daɗi. Mujahid ibn Jabr rahmatullahi alaihi yake cewa ahsanal hadith ya'ani alqur'ana kullahu. Duk wannan yana kawo ne dai fassara maka mana alqaul cewa alqur'ani ne. To ahsanal hadith ɗin nan sai ya ce alqur'an kullahu, inji Mujahid, kamar yadda al-Imam al-Tabari ya ruwaito a cikin tafsirinsa. Kitaban, littafi ne wanda yake mutashabihan, wanda yake kama da juna. Al-ayatu tushbihu al-aya, kamar yadda Ibn Kathir ya fassara, ko wal qissatu tushbihu al-qissa, was suratu tushbihu as-sura. Nan ba wai mutashabihi wanda ba a gane ma'anar shi ba shi ake magana ba. Mathaniya da kuma wato abin da yake zuwa da bibiyu shine mathani. A ambaci wuta, a ambaci aljanna, a ambaci mu'mine, a ambaci kafirai, a ambaci duniya, a ambaci lahira, a ambaci aljanna, a ambaci wuta, shine mathaniya. Kamar misali zaka Allah ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. To wannan shine mathani, ire-iren su ambatan abubuwa masu kishantar juna a wuri guda. Mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, tsigar jikin wanda suke jin tsoron ubangijinsu tana tashin aka ambaci wannan karatu, wato sai hankalinsu ya tashi su shiga cikin tsoro. Thumma talinu juludu, sannan sai kuma sai jukkunansu ko fatan jikinsu su dawo su natsu, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikrillah, zuwa ga ambatan Allah. Ma'ana aka ambaci abu da yake da ban tsoro da ya shafi wuta ko azaba ko sirati ko kamun Allah ko tsananin azabarsa, sai su ji tsoro, hankalinsu ya tashi, zuciyarsa ta raurawa, tsiga jikinsa ta motsa har su yi kuka. Sai kuma aka ambaci rahama Allah da ni'imarsa da gamewarta da tubar da yake wa bayinsa da kau da kai da yake da haƙurinsa, sai kuma su ji sauƙi da natsuwa ila zikrillah, zuwa ga ambatan Allah. Yace fa athna ala ahli sama, kaga sai yayi yabo ga waɗanda suke Ahlus sama'i wal wajd lil hadith alladhina zalamu, masu sauraron maganar shi su natsu Su samu wato zancen ya shiga jikinsu. Wa huwa ahsanul hadith, wannan kuma shine zance mafi daɗi. Walam yuthni ala mutlaqil hadithi wa mustami'ihi. Kaga Allah bai yi yabo ga zance gama gari ba, bai yi yabo ga masu jin zance gama gari ba, bal tadammana siyaqu athana ala ahli dhikrihi wal istima'i ila hadisi. Jeren zancen kawai tana ɗauke ne da yabo ga masu sauraron zancen Allah subhanahu wataala da kuma wato masu sauraron ambatan shi, kama jama'a bainahuma fi qawli, kamar yadda Allah ya haɗa wannan abubuwan guda biyu, saurare da kuma natsuwar zuci da ambato, da ya ce alam ya'ani alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Shin lokaci bai yi ba ne wai ga mu'minai an takhsha qulubuhum li dhikrillahi, zukatansu su natsu domin ambatan Allah, wa ma nazala min al-haqq, da kuma abin da suka na gaskiya, da kuma faɗin shi fi qaulihi innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Yace mu'minai kawai su ne waɗanda idan aka ambatan musu aka ambatan musu Allah, aka ambaci Allah inda suke, sai zukatansu su raurawa. Idan kuma aka karanta musu ayoyin Allah sai su ƙara imani. Wa qala ta'ala, haka nan kuma Allah yake cewa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ana karanta al-qur'ani fastami'u lahu, ku saurara mushi, wa ansitu kuma ku shiru, la'allakum turhamun, dan ku samu rahama. Istima shine saurare da zuci kenan, ya zama zuciyarka tana kan abu. Al-insat kuma kar ka yi magana da baka. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, ka ambaci Allah Ubangijinka a cikin zuciyarka tadarruan, ai tadhallulan wastikanata, kana mai rankwakuwa a gaban Allah da natsuwa, li ta'atihi wa khufiya, da kuma bi khushu'i qalbin wa yaqinin. Shine khufiya, zuciyarka ta zama a natse kuma da yaƙinin cewa Allah kake ambato. Haka Ibn Jarir ya fassara wannan wuraren. Wa dunal jahri min alqawli, da kuma da zancen da ba a yi shi da ƙarfi kowa yana ji ba, ba a yin zikiri da ƙarfi irin yadda ake ba na asala su ika inda ya halasta ai kawai shine a Arafa da kuma cikin kwanaki 10 ɗin nan na farkon Zulhijja, a nan ne ake yin zikiri, ko kuma a wurin jihadi shine ake ɗaga murya da zikiri. Amma ba a sauran wurare ba a so ana ɗaga murya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin hadisin Bukhari, ba kuna ganawa da kurma ne ko wanda baya ji ba ko kuma na nesa, kuna ganawa da Allah wanda yake yana jin kowa kuma yana kusa da kowa. Duk wannan yana so ya nuna mana haɗa tsakankanin ambatan Allah da kuma wato da baka da kuma da zuciya, natsuwa ta zuciya. Summa qala ba'da zalika, sannan Allah kuma ya sake cewa wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwajin la'allahum yattaqun. Hakika mun buga wa mutane misalai kala daban-daban dan ko sa samu su bi gaskiya. Qur'anin nan balarabe wanda ba shi da karkata, ba ma'abocin karkata ba, komai nashi a miƙe, dan su samu tsoron Allah. Fa zakara al-qur'an, kaga Allah ya ambaci al-qur'ani, wa bayyana annahu qaddara fihi min jami'il maqayis wal amsal al-madrubati li ajli dhikr. Ya bayyana cewa kuma ya faɗi dukkanin wasu ma'aunai da kwatance dan a gane gaskiya. Fada a huna ila tadhakkuri wal itibari, da haka ya kirayi mutane zuwa ga ambatan Allah da yin ɗaukan izina, bima fihi min al-amsal, ɗaukan izina daga kwatance-kwatancen da ke cikin Qur'ani. Wa dhalika yatadammanu an-nazar wal istidlal wal kalam al-mashru'. Wannan ya ɗauke da bincike da neman hujja da kuma amfani da zancen da Allah ya shar'anta a nemi hujja daga ciki, shine al-Qur'ani. Kama annahu fil ayati al-ula athna ala ahli as-sama'i lahu wal wajdi, kamar yadda muka ji ya yaba ma waɗanda suke sauraron Qur'ani kuma yake rada zakatansu. Wa dhalika yatadammanu as-sama'u wal wajd al-mashru'. Duka wannan ya shafi saurare ne na abin da yake Allah ya shar'anta a saurare shi. Thumma qala ba'da dhalika, sannan sai Allah ya sake cewa faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Wane ne ya kai ƙaryan wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ga Allah, Ko kuma ya ƙaryata gaskiyar ta zo mishi, ko dai ya ƙarya tashi ya ce Allah ne ya ce, ko kuma ya ƙaryata gaskiyar da Allah ya aiko. Allah ya ce, shin ba ku san a jahannama akwai matsuguna ga masu girman kai ba? Wato masu irin wannan aiki na ƙaryata Allah ko ƙirƙirar ma Allah ƙarya, babu wanda ya kai su girman kai. Wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda ya kawo gaskiya, wato shi manzo din kenan, ko kuma duk wani wanda ya kawo gaskiya ya yi aiki irin na manzanni, ya ci gaba da karantar da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gasgata gaskiya, ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu jin tsoron Allah. Allah ka samu a cikin su.
ومن كذب على الله.
Ya?
ومن أظلم ممن كذب على الله.
Wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah, haka ne? Haka ayin take ko? Wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah aw kadhaba bis-sidqi. Na'am, jazakumullahu khairan. Wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah, faman azlamu mimman kadhaba ala Allah aw wa kadhaba bis-sidqi lamma ja'a iz ja'a. Na'am, sai cikin suratul Zumar din ne ko? Wa ya kai ƙaryan wanda na afwan, ta suratul Zumar ne dai a haka na santa, kuma aka take rubuce, ba ga musafi ba. Duba mana malam me yake cikin musafi inda hada ta muta da kirkice. Duba da sauƙi malam, suratul Zumar aya ta 32 zuwa da 4. Ai ba ga dama kokowa a ƙasa yanzu ba shi ko ba musabaka ce yake wanda za a ce ba za a duba ba. Kuma Qur'ani yana da ke faɗi da mana. Faman azlamu mimman mene ba ni musafin. Na'am, faman azlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi id ja'a alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Na'am, jazakumullahu khairan. Faman azlamu, wa yakai zalunci, mimman kadhaba ala Allahi, fiye da wanda yawa Allah ƙarya ko wa kadhaba bis-sidqi id ja'a, kuma ya ƙaryata gaskiya ta zo mishi, alaysa fi jahannama mathwan lil kafiri. Haƙiƙa a jahannama akwai matsuguni ga kafirai. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wannan ce ta farkon aka rubuta ta ba daidai ba ana. Na'am, to sai ce zakar al-Bukhari fi sahihi fi tafsiri Mujahid. Bukhari ya ambata a cikin as-sahih ɗinsa, a cikin tafsirin da ya kawo daga Mujahid ibn Jabr Abul Hajjaj al-Makki rahmatullahi alaihi, wa huwa asahhu tafsir tabi'i. Tafsirin da Mujahid yake ya fi inganci fiye da duk wani tafsirin tabi'i. Mujahid ibn Jabr sunan shi kenan Mujahid, ana cewa Ibn Jabr ko Ibn Jubair, akwai saɓani game da maganganun. Ya rasu shekara ta 102 ko da 4, kamar da aka ba da labari. Ya rasu ne yana cikin sujuda, yayi sujuda yana cikin sallah ya rasu. Babban tabi'i ne daga cikin waliyai, yana da hadisi a cikin dukkanin kutubu sita, shekul qurra ne wal mufassiri. Asalin shi bakin fata ne ma, maula ga Sa'ib ibn Abi Sa'ib al-Makhzumi. Yake cewa ya karanta Alqur'ani a gaban Ibn Abbas sau uku, sauka uku. Yana tsayawa akan kowace aya yana tambayar Ibn Abbas ma'anarta da asbabun nuzul ɗinta da duk wani fiqhun da ke cikinta, sauka uku. Kaga ko dole ya zama malami wannan Ibn Abbas wanda yake da lasisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sanin Alqur'ani, ya ce to sauka uku ya mushi. Da haka sai waye gari a cikin tabi'ai babu wanda ya kai shi zurfin ilimi na tafsiri. Amma abin da matsalar kawai da ya samu, kamar yadda Zahabi ya bayyana a cikin tarjumar sa cikin Siyar A'lamin Nubala, shine yana karɓar riwayoyi daga Ahlul kitabi. Da haka yana da wasu abubuwa gara'i wanda tustankau a cikin tafsiri, kuma sanannu ne waɗannan. Ya ma taɓa zuwa can ƙasar Kisra, ya ce yana so an nuna mushi inda aka ce wato inda wannan suke Habila da Kabila ne ko wane ne. Ya shiga wajen har ya suma, ya firgita ya suma, shi da wanda aka tura su rakiya, da kyar aka samu aka cece su, aka jefa musu ruwa, sannan suka tsira. So sai zama yana ɗaukan riwaya daga Ahlul kitabi. Wannan sai yasa akwai abin da in ya saba wanda yake ma'aluman min addini bi darura, to ba a karɓa. Amma dai malami ne, kamar yadda malami ya ambata a nan, iyakar malami.
Aka ce ba shi da kamanni amma na malamai, walaysat lahu haibatul ulama, ya fi kama da kamar ka ce mai koran jaki, haka suka ce, in ka gan shi sai ka ɗauka mai koran jaki ne. Amma saboda ilimi hatta sahabbai suna koya a wurin shi. Ya ce na je gun Abdullahi dan Umar dan na mishi hidima, sai zama shi yake mai hidima, saboda Abdullahi dan Umar ya ji irin ilimin da wannan bawan Allah yake da shi, sai zama shi yake mai hidima, maimakon shi sahabin ya jira a mai hidima, sai yake mishi hidima saboda falalar shi. Shi sa kaji malam ya mishi take yake cewa huwa asahhu tafsirit tabi'ina. Qala, ya ce wallazi jaa bis-sidqi alquran wa saddaqa bihi almu'min. Wallazi jaa bis-sidqi da aka ce a nan shine alqur'ani kenan. Wa saddaqa bihi to almu'minu kenan, kowane mu'mini yaji'u yawmal qiyamati yaqulu, ranar alkiyama zai zo ya ce hadha allazi a'taitani amiltu bima fihi, wannan qur'ani da ka bani ya Allah na yi aiki da abin da ke cikin shi. Fa zakara sidqa wal musaddiqa bihi muthniyan alayhi. Kaga Allah ya ambaci gaskiya, ya ambaci mai aiki mai gaskata gaskiya, yayyabo gare shi. Wa zakara al-kadhiba wal mukadhiba bil haqqi, ya kuma ambaci maƙaryaci da mai ƙaryata gaskiya. Wa huma nau'ani min al-qawli mal'unani huma wa ahluhuma. Ita ƙarya da ƙaryata gaskiya, ya ce zantuka ne guda biyu, nau'i ne guda biyu na zance wanda aka tsine ma masu yin su, yin ƙarya da kuma ƙaryata gaskiya. Fa kaifa yakunu muthniyan ala man istama'ahu? To ya zai ka ce kowane zance wai ana yin yabo ga wanda ya saurare shi? Ba zai yi a faɗa haka ba. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Kenan wannan alladhina yastami'una al-qawla, kenan za ka cewa alladhina yastami'una al-qur'ana yattabi'una al-qur'ana, kenan haka kai.
Haka yake nufi wannan fasara ta biyun ba? Alladhina yastami'una alqur'ana fayattabi'unahu, shine wannan fassara ta biyu kenan. Wancan kuma fassara ta farko, wato wanda suke sauraron abin nan, wato abu mai kyau, ko da qur'ani da ma wanda ba qur'ani ba. Idan alqur'ani ne kaga su bi shi kenan gaba ɗaya, abinda ba qur'ani ba kuma su bi mai kyan cikin shi. Zai kawo fassara ta uku ma, duk zai kawo su don ya tabbatar da cewa fassara da su suka yi su kushari ba daidai ba ce. Za a yi taro da 'yan siyasa.